Akan Aurena kashi na 5. Ya faɗi hakan yana jan numfashi tamkar wanda ya yi aiki. Suleiman ya ce, "To yanzu likita, ta yaya zan yi in fita daga wannan kurkukun ƙaddarar da ta dabaibaye ni? Tun da gashi kai ma Allah ya kawo maka ɗauki har komi ya zama tarihi." Likita ya murmusa da cewa, "Addu'a." Suleiman ya ce, "Na gamsu likita, kuma insha Allahu zan yi don in fitar da matata cikin ƙangin bauta." Likita ya ji daɗi sannan suka yi sallama. Tafiya yake yana tunanin abin da ya faru tsakaninsa da likita, sai yake ganin kamar shi ma nashi zai wuce har ma ya zama tarihi ya shuɗe tamkar yadda ƙaddarar likita ta shuɗe. Yana fitowa ɗakin macen da ke hannunta ta fara kuka, ya ƙaraso da sauri yana tambayar abin da ya faru. Ni kuwa na dungure mata na ce, "Ni kin ishe ni da kuka wallahi, tun ɗazu sai tsotse min ruwan jiki kike." Na faɗi hakan ina miƙa masa, ya yi dariya yana kashe min ido da ni kaɗai na gane me yake nufi. Na yo saurin sunkuyar da kaina don kada ya Umar da Halima su ganni. Ya Umar ya ce, "Suleiman, ina son ka faɗa min tsakaninka da Allah abin da ka sani tsakanin Maryam da mahaifiyarka Baba Hari." Gabansa ya buga ya yi saurin cewa. Da sauri ya kalli Maryam yana mata kallon baki kyauta min ba, sannan ya juya zuwa ga Umar wanda shi kuma tuni ya fuskanci kallon da ya yi wa Maryam ɗin. Abin ya basa mamaki sannan ya girgiza kai. Yanzu daman Maryam da gaske ne tana cikin wannan mummunan yanayin kenan? In dai kuwa haka ne, ya san ta inda zai ɓullo mata. Suleiman ya ce, "A'a ya Umar, kawai dai har yanzu Baba Hari ba ta gama gane halin Maryam ba ne, amma insha Allahu nan gaba komi zai yi daidai." Ya Umar ya ce, "Haba Suleiman, kun san da haka kuma kuka yi shiru da bakunanku? Duk da mahaifiyarka ce, amma yana da kyau a samu wani babba ya taka wa abin burki ta yadda za ku yi rayuwarku cikin aminci da kuma faranta wa juna, amma zama hakan ba zai haifar da ɗa mai ido ba." Shiru muka yi dukanmu, kowa da tunanin da yake, sai Halima ta ce, "Gaskiya ne ya Umar, ka faɗi gaskiya, sai dai wanda za a samu ya yi wannan aikin shi ne babban abu, don wallahi Baba Hari ba ta tsoron kowa daga cikin danginta ko na babanmu, sai dai yayyinta da ke can ƙauyen Sokoto, ina ganin su za su iya yi wa tufkar hanci." Ya Umar ya ce, "To ai abu ne na zamani yanzu, sai a samu waya a kira su a zo a gyara abin, idan ma ita Maryam ɗin ce take wa baban taka wani abin sai a san yadda za a sasanta lamarin." Suleiman ya yi na'am, sai dai ya san halin Baba Hari, ba barinsa za ta yi ba, masifa da mita ma kaɗai ya ishe sa, don cewa za ta yi Maryam ɗin ce ma ta zuga ta daga bisani kuma abin ya dawo kan Maryam ɗin. Ni ma dai a tawa zuciyar ban ji daɗin abin da ya Umar ɗin ya faɗa ba, domin na san wataran abin zai dawo kaina ne. Daga bisani ma ta ce ni ce na zuga sa, don ba yau Baba Hari ta saba yi min hakan ba. Ya Umar yana tafiya Suleiman ya matso kusa da ni, ya harari Halima sannan ya ce, "Munafuka, ke kika faɗa masa ko? Yanzu me ya amfanin faɗa masa ɗin? Kin san dai halin Baba, babu wanda baki sani ba. Kada mu zo mu yi wannan barazanar abin ya dawo kan Maryam, alhali ma ita bata san lokacin da muka yanke hukunci ba." Halima ta ce, "Yaya, ba fa za a zuba wa Baba tana baƙanta wa 'yar mutane rai ba. Yanzu mu idan muka yi aure aka mana haka za ta ji daɗi ko kuma kai za ka ji daɗi? Ko rashin jini ai rashin ba a tsaga ba. Saboda haka Yaya Suleiman, a tashi tsaye kan wannan matsalar, idan ba haka ba za a samu matsala babba nan gaba." Suleiman ya ce, "Haka ne Halima, amma kada ki manta Baba mahaifiyarmu ce, duk abin da za mu yi mu dinga sara muna duban bakin gatari ne, idan ba haka ba za mu janyo wa kanmu matsala mai girma idan ta yi fushi da mu." "To ai yaya, ita Baba fa ko baka yi mata komi ba yi maka bambami take, abu ɗan kaɗan sai faɗa da hayaniya, kana ganin fa matarka ce ta haihu fa.
Amma Baba ko a waya ba ta yi barka ba, ai ka san tsana ta yi tsana a ce mutum ya haihu ya wuce siraɗin haihuwa na mutuwa ko rayuwa amma ta kasa zuwa. Ita ma fa ta ɗanɗana haihuwar nan har guda 10, dan dai Allah bai bar mata biyar ba ne, amma yanzu da tana da yara har 10. Ni dai ina jin su amma ban iya cewa komai ba saboda yadda jikina yake min ciwo, tamkar in ƙwalla ƙara, ga kuma wani irin barci da nake ji, ga kuma haushin halin Baba Hari da nake ji, domin abin ya bani haushi sosai. A ce mutum ya haihu don ka tsane su kuma ka kasa zuwa, babu zuwa babu ɗan aike. Suleiman ya ɗauki yaran yana musu kiran sallah da kuma raɗa musu suna. Ganin har ya gama yi musu kiran sallah da naɗin sunan bai ce min komai ba ya sa na ce, har ka gama ne sai ka ce mai raɗa suna 100? Ya ɗan murmusa sannan ya ce, ai gara in daɗe in yi musu addu'ar baki saboda kyanki da suka ɗauko, kamanni ne kawai nawa. Na murmusa sannan na ce, kyawuna kuma? To ai ka ce ba mu yi kama ba, ko dai kyanka suka ɗauko ne. Halima na kallon mu muna ba ta sha'awa, ba don Allah ya sa na samu miji na gari ba da abin ya yi min yawa, ga babu miji na gari ga wahalar uwar miji. Sai kuma Halima ta ce, wai ni kuwa yaya, wane suna aka sanya wa yaran? Ya ɗan murmusa sannan ya ce, sunayen iyayena Harira da Aminu. A matuƙar razana nake kallon sa, ba ma ni ba har da ma Halimar ta yi tambayar da ta razana da jin sunan. Ba wai sunan Aminu ɗin ba ne abin haushi, sunan Baba Hari da aka laƙaba wa yarinyar nan ne ya baƙanta musu rai, har da Halima 'yar Baba Harin. Ibrahim ya gama shirinsa tsaf, kai tsaye shawarar zuwa wajen iyayensa ya yi, don tun da ya auri matarsa Hajara bai taɓa zuwa da niyyar gaishe su ba. Shi dai ya san tun da ya aure ta sai ya ji duk duniya ba shi da maƙiyi irin su saboda sun tsani matar da yake so. Ga shi kuma ita wacce yake so ɗin ta wulaƙanta shi tana tallar jikinta a TikTok. Wannan baƙin cikin ya ƙi fita daga zuciyarsa, wai matarsa ta sunna tana tallar jikinta a media daga ita sai kayan barci. Wannan takaicin ya kasa fita daga zuciyarsa. Ko abinci bai ci ba ya gama haɗa dukkanin kayansa tsaf a cikin akwati, ya kira direbansa a waya ya sanar masa ya shirya zai kai sa garin Zaria. Sosai direban ya yi mamaki don ya ga babu wani ba su wani daɗe da Sosai direban ya yi mamaki don ya ga ba su wani daɗe da ɗauko sa a airport ba, amma kuma yanzu zai yi tafiya zuwa Zaria. Lallai Allah abin godiya ne da ya karkato da hankalinsa zuwa garin mahaifansa. Biyo bayan wasu shekaru kusan 2 da ya yi ba tare da ya haɗu da su ba. Domin shi direbansa ya san komai, kuma kafin ma ya yi aure shi ne yake kai su har Zaria su yi kwana 2, 3 har zuwa 4 sannan su dawo. Sosai ya yi kyau cikin wani yadi fari, ya yi kyau sosai da yake ba fari ne can ba, za a iya kiransa da wankan tarwaɗa. Sai dai yana da kyansa da kuma dogon hanci wanda ya yi ɗos a fuskarsa tamkar an zana, ga sajensa mai masifar kyau da kwanciya tamkar na 'yan asalin Indiya. Dogo ne sosai kuma yana da 'yar ƙiba amma 'yar kaɗan, ba dai shi da irin ramar nan. Tun daga nesa Mubarak ya matso da mota ya ce, Allah ya taimaki oga, da fatan ka fito lafiya. Ya ɗaga masa hannu kawai amma bai amsa ba. Ba kuma haka halinsa yake ba, kana dai ganinsa yau ka san akwai abin da yake a zalzalar zuciyarsa. Yin maganarsa daidai yake da fallasa asirin zuciyarsa, shi ya sa ma ya yi shiru ba tare da ya amsa ba. Suna tafiya Mubarak ya ce, Oga, duk da yau ba ka son magana, to me zai sa ka hau jirgi? Za ka fi yin saurin zuwa Zaria tunda dai ka daɗe ba ka je ba. Sai yanzu ya yi magana yayin da yake ajiye kwamfuta ɗin shi a gefensa sannan ya ce, MK, ba zan iya hawa jirgi ba, ka manta sanda kake kai ni Zaria akwai abubuwan da nake tunowa matuƙar muka biyo wannan hanyar wanda ba zan taɓa mantawa da shi ba, shi yasa nake son mu biyo ta mota. Sannan abu na biyu, ina jin daɗi da kuna farin ciki, idan ina ganin hanyar sai in ji tamkar an yi sai in ji kamar an yi wanka ne da ruwan zamzam.
Saboda haka ka samu amsarka MK. MK ya ce, "Wai shin oga, me yasa ka daina zuwa gida tsawon shekara 2?" Tambayar ta zo masa a bazata, ya haɗiye wani malulu sannan ya ce, Ko da suka shigo garin Zaria wani irin sanyi na daɗi ya ji. Ya yi shiru yana jin wani sanyi da daɗin garinsu wanda ya shafe shekaru har kusan 2.5 ba tare da ya je ba. Mubarak ya juyo ya kalli ogansa ya ce, "Yallaɓai, mun fa shigo gari, kana ganin ba za mu kira Hajiya mu faɗa mata ba saboda ta shirya zuwanka?" Ya yi shiru ya ɗan kalli Mubarak sannan ya ce, "Ba sai na sanar da ita ba Mubarak, idan na faɗa mata za ta iya barin gidan ma baki ɗaya saboda gudunta da na yi, amma kaga idan na je zai zo mata a bazata." MK ya ɗaga kansa da gamsuwa sannan ya hau tuƙi cike da murna saboda yau ogansa zai haɗu da iyayensa. Yana ɗaya daga cikin mutanen da suke cike da haushin abin da yake faruwa tsakanin Eddie da kuma mahaifansa. Suna zuwa daidai kwanar gidansu, Eddie ya ji wasu hawayen farin ciki sun cika masa zuciya ya ce, "Mubarak, ina cike da farin ciki yau ɗin nan saboda ganin iyayena da zan yi, familin mai ƙamshi." MK ya ɗan murmushi cike da murna ya ce, "Ƙwarai kuwa uban ɗakina, ni ma ina taya ka murna, sai dai ni murna biyu nake. Na farko ni dai ban yada su Hajiya kamar yadda ka yi da su ba. Duk bayan wata ina zuwa don diban tabarakin Hajiya da Baba mai ƙamshi." Eddie ya ɗan fito da idanuwansa sannan ya ce, "Are you sure? Kana zuwa? Shi ne ni baka janyo ni mun zo ba?" MK ya ɗan yi murmushi sannan ya ce, "To ai oga, a wannan lokacin kamar baka cikin hayyacinka, shi yasa na barka ka ɗan huta sannan sai in faɗa maka, amma ka gafarce ni idan na faɗi abin da ya ƙona ranka." Kasa cewa uffan yayi, duk sai ya ji babu daɗi abin da ya aikata wa iyayen nasa waɗanda su ke matuƙar so da ƙaunarsa. Ba sa son ko da ƙuda ya taɓa sa, shi ne namiji ɗaya tilo a gidansu wanda har yau. Suna tafiya Sadi ta ce, "Yauwa bestie, idan mun je ni zan amshi kuɗin sai in bashi, saboda kin ga shi baya yin aiki, in dai da kanka za ka ba da kuɗin." Hajara da babu wayo ta ce, "Ai in dai wannan ne babu komai, ni dai in dai zan mallaki zuciyar Oga Edi, ai ni kaɗai, ai shi kenan, ko nawa ne zan iya bayarwa." Sadi ta yi murmushi sannan ta ce, "Yayi, yayi mutumiyata, Allah dai ya barki da Edi, ke kaɗai sai yadda kika yi da shi." Ta yi wani murmushin gefen baki na baƙar mugunta. Anty Rabi ta share hawayenta sannan ta ce, "Wallahi Haruna, ina fitowa daga gida na kira ta, amma da yake ba ta da mutunci sai ce min ta yi, wai ita ba ta da lokaci, idan ta gama abin da take ta zo." Haruna ya buga wani uban tsaki sannan ya ce, "Me yasa kika kira ta Yaya Rabi? Wannan marar mutuncin kwanaki da na je gidanta cewa ta yi kada a bar ni in zo wajenta, abin nan ya ƙona min rai sosai. Shi ya sa ma wallahi na manta da ita a rayuwata, don tana da kuɗi sai ta dinga wulaƙanta mu. Wallahi ni da za ku biye ta tawa ma, da kun daina neman ta tunda ba 'yar arziki ba ce." Yaya Rabi ta sharce majinar da ta cika mata hanci na kukan da ta yi, sannan ta ce, "Haruna, ai ana wanke tukunya don tuwon gobe ko? Duk abin da ya faru, ai ba zan ƙara neman ta ba, don wallahi abin da ta aikata min yau shine ya tabbatar min da ba ta da hankali sam. Idan ban da hauka da dabbanci, me zai sa ka wulaƙanta mahaifiyarka wacce ta yi sanadin zuwanka duniya saboda ka zama wani abu yanzu? Allah dai ya yi wadaran halinta, wallahi can dai ta ɗebo wannan mugun halin." Azima da ke gefe autarsu ta ce, "Ai ni ba ku ji na kasa magana ba tun kafin Gwaggo ta kwanta rashin lafiya. Na je wajenta, Gwaggo ta ce in je ta bani ko 2,000 ne Ba mu da abinci da za mu ci, wallahi sai da ta yi awa 2 kafin ta sauko daga saman bene. Shi ma kuma da ta sauko ɗin ce min ta yi mu je mu ci haƙuri, ita ma ba ta da kuɗi. Haruna ya ɗura wata uwar ashar. Duk ranar da kika ƙara zuwa gidanta sai na ɓalla wannan munafukar ƙafar taki. In ban da rashin zuciya, ko gidan nata yaushe rabanta, ko gidan nan yaushe rabanta da ta zo? Na ga sai mijinta ya dawo ne take zuwa. Shi ma yanzu ai ta hana shi zuwa ɗin saboda mugun halinta. To wallahi ni daga yau ma na cire ta cikin dangi. Yaya Rabi ta ce, mu bar maganar ta kawai domin raina ƙara ɓaci yake. Yanzu dai mu yi maganar ta yadda za a yi mu biya wa Goggo kuɗin asibitin nan, tunda kun ji likita ya ce sati ɗaya za ta yi ta da kwana 3, kun ga kuwa dole mu tanadi kuɗi. Haruna ya ce, ba komi yaya, akwai adashi da na shiga, zan yi mata magana ko za ta taimaka ta bani 5,000 nake zubawa a wata, ɗauka 50,000. Dukkansu suka fara yi masa godiya, suka ci gaba da yi wa gwaggonsu addu'ar samun lafiya. Ya Umar ya ce, Maryam, ki yi haƙuri, insha Allahu komai zai zama tarihi. Sam zan jira mijin naki ya dawo sai mu yi magana da shi. Na share hawaye na na ce, wallahi kullum sai na yi mafarki da innarmu, wai za ta faɗa min, wai za ta faɗa wani rami, ni kuma sai in bi ta da sauri. Idan na bi ta ɗin sai ni in fito ina neman ta ina kuka. Yanzu ya Umar, idan na mutu innarmu za ta iya zuwa kan gawata kuwa? Ya Umar ya mayar da ƙwallarsa tausayin ƙanwarsa sannan ya ce, sosai ma, duk wannan abin da inna ke yi ba komai ya kawo hakan ba saboda ba ki da abin duniya ne, kuma insha Allah ke ma wata rana sai kin zama zakaran gwajin dafi. Sannan insha Allah nan da ƙarshen wannan watan zan baki jari, saboda akwai kayan abincin da na bayar a siyar min buhunan shinkafa 50. Idan an kawo min kuɗin zan baki ko 50,000 ne sai ki ja jari. Godiya na dinga yi masa. Halima ta dinga kallon ya Umar cike da burgewa don tana son mutum mai matuƙar kula da al'amarin 'yan uwansa. Ina kallonsa sai kallon Halima yake, ita kuwa Haliman wai sai wani sunnar da kanta take ƙasa tana wasa da zarazaran 'yan yatsunta, wai ita kunya. Na raya wani abu a zuciyata, Allah dai ya sa hakan ya tabbata, da sai na fi kowa murna. Dan ya Umar namiji ne a cikin maza, ko abincin da ake ci gidansa ba a ci a gidan wani mai kuɗin. Idan aka haɗa shayi kuwa tamkar koko ko kuwa ko kuma kunu saboda tsabar kaurin da zai. Sai dai ina tsoron matarsa, mace ce mai tsananin kishi, dan ya sha neman aure saboda masifarta na kishi, sai ta je har gidan matar ta nuna halinta na kishi sai a fasa. Likitan ya kalli shi ya ce, wato Suleiman, daman na yi maka magana ne don gudun kada ka rasa matarka. Da sauri ya kalle sa sannan ya ce, haba likita, me kuma ya faru da ita da zan iya rasa ta? Likita, ina son matata, wallahi ko ƙuda ba na son ya taɓa ta, da ina da dama ko sauro ba zan bari ya cije ta ba. Suleiman, idan aka kula da ita babu abin da zai same ta. Jininta ne ya hau sosai har ya kai 200, saboda haka idan ma wani abu ake mata a daina yi mata, shi ya sa ma ta kasa haihuwa da kanta har sai da ta kai mun yi mata tiyata. Idan kuma aka ci gaba da matsananta mata komai zai iya faruwa. Saboda haka a kula sosai da cimarta da kuma lafiyarta da magungunanta. Suleiman ya yi shiru yana jin jawabin likitan, zuciyarsa sai kuna take saboda ya san ba kowa ne zai kashe masa matarsa ba sai Baba Hari. Masifar safe daban, ta dare daban, ta rana daban. Yana haɗiyar wani wahalallen yawu ya ce, insha Allah likita, za a yi yadda ka ce. Na gode sosai da ka faɗa min halin da take ciki, amma ina son faɗa maka wani abu. Kamar yadda ka bani shawara haka ni ma nake son ka ƙara bani wata shawarar akan yadda zan yi da mahaifiyata. Likitan ya yi saurin kallonsa da mamaki ya ce, ikon Allah, me kuma ya haɗa ka da farin cikin rayuwa mahaifiya? Suleiman ya ce, matsalata da ita bai wuce yadda take musguna wa matata ba, ko kaɗan ba ta ƙaunarta, ko gaishe ta ta yi ba ta amsawa, wai duk dan ina son ta shi yasa take mata haka. Wannan hawan jinin ma da yake damunta ita ce musabbabin yin hakan. Don Allah likita, ka bani shawara kada ta kashe 'yar mutane. Ɗan murmushi ya yi tamkar an faɗa masa wani abin farin ciki, sai dai ba murmushin nan Sai dai fa murmushin nan ne ya yi wanda Hausawa ke cewa ya fi kuka ciwo, sannan ya ce, "Malam Suleiman kenan, to ai ni da kake ganina na fi ka shiga matsala, don mahaifiyata har ruwan zafi ta kwarara wa matata, amma wallahi da yake matata 'yar aljanna ce, cewa iyayenta ta yi wutar gas ce ta ƙona ta, kuma a yanzu haka maganar da nake maka yanzu ta fi kowa son ta idan ka cire iyayenta. Tab tunanin ban taɓa tunanin mahaifiyata za ta so matata ba, sai gashi cikin ƙanƙanin lokaci Allah ya yi buwayarsa a tsakaninsu. Rana ɗaya na dawo na iske ta a tsugunne tana ba ta haƙuri akan ta yafe mata dukkanin abin da ta yi mata. Yanzu komi ya zama tarihi a tsakaninsu, har aiki take taya matata, ko ƙuda ba ta son ta ga ya taɓa ta." Ya faɗi hakan yana jan numfashi tamkar wanda ya yi aiki. To masu sauraro, bar mu dakata a nan, sai in ce da ku mu kasance a cikin shiri na gaba domin jin ci gaban wannan labarin.